Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 17 ga watan tara, shekara ta 2024, ga mu tare da sarkin damban, wato sarkin makaɗan damban jihar Nasarawa, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kuma Galadima na makaɗan dambe. Ni ka ce kayi ritaya, amma ni wannan ritaya ban yarda da ita ba.
A na yi murabus
Eh, kayi murabus, amma ni wannan murabus ɗin ban yarda da shi ba.
To kai ne baka yadda ba, amma ni na yadda ai.
Tunda an riga an naɗa ka, kana nan a galadiman ka.
A'a, na yi murabus.
To wa ka ba da kai murabus, wa ka dora?
A'a, ban ɗora kowa ba, wa'anda ka ɗora.
A duk wanda ya murabus dole sai ya dora wani.
A'a, a ɗora wanda za a ɗora.
To ni ka dora ni.
To na ɗora ka daga yau.
Ni ne galadima yanzu. To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkan ka da zama wannan lokaci.
Haji Ali, Barka da yau.
Eh, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, akwai sako da masoyinka Alhaji Sani Mai Royal.
Gaskiya ne.
Ya wuri.
Gaskiya ne.
Masoyi.
Na gaskiya ne, na hakikan kuma.
Kuma gurmaɗa zalla.
Gaskiya ne.
Ba miss, ba maja.
ba maja, Miss.
Ya ce na yi ta kiran, ya ba Aminu Mai Unguwa sako. Na yi ta kiran Aminu Mai Unguwa. Ina ga Aminu Mai Unguwa ya ji alamu a jikinsa, ya ki daga waya. Ya ce wai in gaya wa Alhaji ya kashe Ankari. Dan Allah ya saki kurwar Alhaji Aminu Mai Unguwa.
Dama ya riƙe masa kurwa.
Ya riƙe masa kurwa. Ya ga wai kwana biyu da ana jin Aminu Mai Unguwa kazar kazar kazar. Ya ga Aminu Mai Unguwa kwana biyu ba labari.
To ni fa na san Alhaji Aminu Mai Anguwa fa fiya fiya ne kashe kwari fa. Ka ce ma Alhaji Sani fa ya san.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Na'am.
Wannan bawan Allah Alhaji Sani Mai Royal Yawuri ya aiko maka da kuɗi ₦5,000.
To masha Allah, baraka.
Sannan ya ce a bawa Aminu Mai Unguwa ₦10,000.
Masha
Amma na yi ta kiran Aminu Mai Unguwa, ya ce kuma bayan na bashi wannan 10,000, wai wannan 10,000 ta paracetamol ce.
Oh, ya sha magani?
Ya sha magani, wasu ya ga kamar zazzaɓi ya kama shi.
A Alhaji Aminu lafiya lau yake.
Wai bayan wannan 10,000 da zai sha paracetamol, ya ce kuma in gaya wa Alhaji ya kashe Ankari. Dan Allah ya daure ya saka mu Alhaji Aminu Mai Unguwa kurwa, saboda ai Alhaji Aminu Unguwa mutum musulmi, bai kamata ya kashe Ankari ya kama masa kurwa ba ya riƙe.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, me zaka ce da wannan sako da Alhaji Sani Mai Royal Yawuri, gurma da zalla, ba miss ba maja?
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu, masu bibiyar mu. Na farko dai Alhaji Sani ba wannan ne na farko ba, ba wannan ne na biyu ba, ba na uku bane ba, ba na huɗu bane ba, ni ban iya cewa ga lokacin da Alhaji Sani yake ba da kuɗi a bani, ban sani ba. Bayan wanda yake bani hand to hand, ban ma san adadi ba. Da Alhaji Sani da Alhaji Falalu shi ma abokinsa, wa'annan 'ya'ya ina musu fatan alkhairi, Allah ya ƙara dukiyarsu albarka, Allah ya raya zuri'arsu. Ina godiya, ina kuma yi musu fatan alkhairi, kuma ina godiya Alhaji Sani Mai Royal, na gode, na gode, Allah ya raya zuri'a.
To Alhaji Sani Mai Royal, mun yi ta kiran Aminu Mai Unguwa. Ina ga Aminu Mai Unguwa ya ji labari. Amma in ma bai daga ba, zan yi takakkiya daga nan har diye diye in je in same shi. In ya san wata bai san wata ba.
Gaskiya ne.
In ya san wata bai san wata ba, zan yi takakkiya daga nan har diye, tunda ya ki daga wai ana ji ya ji labari ne. Ina ga kurwar da Alhaji ya kashe Ankari ya kama.
To ai shi ma ciya ma Alhaji ya kashe Ankari, ya san waye fiya fiya.
Kuma abokinsa ne ba.
Ina cewa su dan biya hankali ma, in fa Alhaji Aminu Mai Anguwa ya farfaɗo fa akwai labari yawa.
To ai zai daɗe bai farfaɗo ba. Alhaji ya kashe Ankari, idan ka ji ni. Ai Alhaji Sani Mai Royal ya ce dan Allah dan Annabi ka daure ka saki kurwar Aminu Mai Unguwa. Wannan 10,000 da ya aiko a bashi, ya ce wallahi ya ji tausayinsa ne, abun ya ga takaici ya kama shi, ya ga kwana biyun nan Aminu Mai Unguwa an je Dambe Warriors ma ya ga yanda ka sumar da shi, ka sumar da Aminu Mai Unguwa, abun ba abun akwai ban tausayi a ciki. To Alhaji Sani Mai Royal, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka, Allah ya albarkaci zuri'a, Allah ya sa a rabu da tsofaffi lafiya. Da kyautar da kai mana, da kyautar da kake wa 'yan dambe, da kyautar da kake wa makaɗa, da duk abokan arziki da kake musu kyauta, muna godiya a madadin su, muna ci musu, wato muna a bakin su mu ci musu albasa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka.
Amin summa amin.
Labaran Ɗan Gwamba.
An mal ajali.
Yanzu yanzu na gama tattauna da Garkuwan Cindo.
Na'am.
Na ce tsohon sarki, ya ce me yasa zan ce tsohon sarki? Kuma na ce wai ya mutu, an ce ya mutu ya dawo. A ila ka fahimci abin da nake nufi.
Ni ma bakin shaida ne akan ya mutu ya dawo. Ni bakin shaida ba ko
To amma me ka fahimta da ya mutu ya dawo nan?
Yawwa, ka san abin da an mutuwar garkuwa?
Eh.
Na farko dai lokacin da dambe ta ɗauro mai, na Ali ya buge shi. Aka zo Ramadan ya buge shi. Dogon Messi ya buge shi. Yana da wuya.
Kana ji na ɗan Gwamba?
Kahin ma ɗan Ali.
Ka san shi Garkuwa.
Na'am.
Mutuwarsa a dambe ya yi irin wannan kari na mutuwa har sau uku. Ya mutu, ya dawo, ya mutu, ya dawo.
To. Da ma dambe ta gadi wannan.
Eh. Amma ai da yawa sarki Albaran ɗan Gwamba.
Na'am.
Za ga yawancin 'yan damben nan sun mutu, wasu ba sa dawowa.
Eh, ka san dalili? Shi Garkuwa zuciyar shi ta daban ce.
To, bara mu ji sirrin.
A bambancin zuciya ya Garkuwa da sauran 'yan dambe shine dambe tana yi ma ɗaukan farko, ta yi ma na biyu, ta yi ma ɗauka na farko ta ajiye, ta yi ma ɗauka na biyu ta ajiye, ta yi ma ɗauka na uku ta ajiye. To daga wannan na uku nan ba kowanne ne ɗan dambe yake tsallake ɗaukar na uku ba. Amma shi Garkuwa saboda shi tashi al'ada ta daban ce, sai gashi ya yi mutuwar so uku kuma gashi yanzu ya dawo. To, na san Garkuwa ba zai kai kamar da ba, amma dole ko kaƙi ko ka so ka sa Garkuwa cikin jaruman 'yan dambe wanda zaruntakarsa tana da bambanci da kowane ɗan dambe. Abin da sa ko na ce haka shine wa'annan mutuwan so uku wanda ɗan dambe ke yi, ba kowanne ne zai yi mutuwa so biyu na ɗaya na biyu ba ya dawo dambe ba. Sai Garkuwa an ka samu a haka.
Gaskiya ne.
Shi abin daga jikinsa ne, daga baiwar da Allah ya yi masa ne, kuma daga son abin, kuma daga zuciyar shi. Amma ba kowanne ne zai mutuwar irin Garkuwar Cindo ba ya sake dawowa kuma ya yi hoɓɓasa irin ta ban mamaki irin ta wadda ya ɗan yi kwana biyu da suka wuce zuwa yanzu nan. Yanzu zuwa wannan buge-bugen da ya zuwa yanzu zuwa gaba shine abba musan abin da zai yi ƙara canja kala akan harkarsa ta dambe ba.
Labaran ɗan Gwamba, an sa musu wasa a wannan gidan dambe na ɓamɓarewa na nan jihar Nasarawa.
Na'am.
Tsakaninsu da Sakwara Shagon Habu, damben 200,000.
Ƙwarai kuwa.
Ya kai hasashen wannan dambe?
To.
A matsayinka na makaɗin maza.
To hasashe na dai ɗaya ne.
Ka san makaɗin maza fa shi ma maza ne.
Ne, ni ma namijin ne.
Yauwa.
Ni ma namijin ne, ai bai fi ni zama namiji ba. Tunda ni ma an goga da ni an bani.
Yauwa.
Eh. Amma babba abin da ƙalubale gare shi, shi Garkuwa na farko yaron nan abu Sakwara Shagon Habu Malumfashi shi ma ƙarhe ne. Kuma ya gasawa Gurumaɗa gyaɗa a hannu. Don ba kowanne ne ke zuwa birnin Kebbi ba yayi irin zaman da ya yi dogon lokaci wanda bai taɓa fitowa dambe ba, bai taɓa yawo ba ya buga. Waɗanda sun ka fito yawo su buga. Sakwara ya share wata da watanni yana cikin garin birnin Kebbi, a kashe ya kashe, a kashe ya kashe, har ya samu irin watannin da ya yi har an kai masa ajo a birnin Kebbi, wallahi ya kai namiji. To hasashe na, tunani na, idan har Garkuwa ya sakaci ko yanzu yaron na yana ya ɗauke shi. To shi ko tsohon sarki inda ya gagara ba kowanne duka ne ke ɗaukewa kashe shi ba.
yake
Shi ko da ya kuskura Garkuwa ya shige shi, to shi ko ana yi ba da shi ba. Don wa'annan dai gaskiya kowanne namiji ne. Garkuwa ya fi shi zama namiji, amma wallahi shi ma namiji ne. Kuma ya bani mamaki sosai zama ne birnin Kebbi wallahi.
Eh, ɗan Gwamba.
Na'am.
Eh, akwai samban, akwai dambe tsakanin Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da Bagon Alika Oje.
To.
Shi kuma wannan dambe ya kake hasashen sa?
To. Yanzu dai shi ma Alasan ya hura ma Guruma da wuta.
Eh, ina jinka.
Hura musu wuta da yayi.
Eh, ina jinka, mu je.
Hura musu wuta da yayi shine ya kasance yanzu Alasan babu kowane Guruma da wanda ya ce yau ya kashe Alasan bai rama ba, babu shi tukuna. To dambensa na yanzu da shi da Bahagon Ali Kawoje dambe ne wanda ya zamanto gaskiya akwai ƙalubale ga Bahagon Ali Kawoje. Saboda tun fara damben su har zuwa yau lalle ya taɓa kashin Bahagon Ali Kawoji ya taɓa kashin garkuwar Bahagon 'yan sanda a Lasar. To amma yanzu wanda ya masa yafi yawa. To a taƙaice dai ni in ce wannan damben dai yanzu sai an yi an tashi na gani. Don gaskiya Alasan nan Alasan ne gaskiya.
Kai da jarumi ne.
A da gudu ma ko shi Bahago jarumi ne, amma zarun takarsa ta Alasan ta fi tashi a yanzu nan wannan iska mai kaɗawa.
Wato tauraruwar ta haska.
Eh, gaskiya ta fi haska fi sabilillahi.
To ya kake kallon damben dan Messi duk dai a wannan rana tsakanin dan Messi ɗin, dogon Messi, da shi da Autan na Aisha?
Autan na Aisha? To autan na Aisha ne ko shagon na Aisha?
Autan na Aisha.
Auta da dogon Messi ne?
Eh.
Eh, to nan wurin nan ana iya cewa sai dai wanda Allah ya ba sa, don damben su bata taɓa kisa ba.
Dan ba su taɓa kisa ba.
Ban taɓa ganin kisan damben su ba. Amma akan ɗan taɓu gaskiya.
Gaskiya ne.
Amma fa wannan mai gawa hannun shi kuma dogon Messi kada ya bari hannun na ya same shi, in ya same shi fa ana yi ba da shi ba.
Shi Autan na Aisha kenan.
Eh. Ka san shi gawa hannu ne Allah ya bashi. Autan na Aisha ba iya dambensa ne yassa shi yana buge-buge ba, kawai dai Allah ne in ya gina abu mutum ko kuma ya ce kai ne, to shi kenan kai ne. Don mai gidansa ni na ma ganin ya fi shi iya dambe, amma kuma ya fi mai gidansa buge-buge. Ka san shi zaɓen Allah daban ne akan zaɓen wani duka.
Gaskiya ne.
Haka ne kawai.
To masu kallo, Alhaji Labaran ɗan Gwamba kenan muke tattaunawa da shi a wannan shiri a wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 17 ga watan tara shekara ta 2024, a wannan shiri namu na mu tattauna, a wannan kuma sharhi na dambe, damben da za a fafata a gidan damben Idris Ɓamɓarewa a wannan Ladi da ke nan Maraban Nyanya. Alhaji Labaran ɗan Gwamba, a cikin minti 1 ko ƙasa da haka, me za ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
Na'am. Na'am. Alhamdulillah. Ni dai abin da zan faɗa akan abin da baka tambaye ne ba, ni dai har yau ina nan kan bakata ta ƙungiyoyin dambe. Wannan hau abun da sun ka ɗauko ma rayuwarsu ba abu ne wanda zai fitar da su ba.
To.
Kai kana jin haushi na, ni ina jin haushin wancan, wancan yana jin haushin Kai da Allah, duk maganar banza ne da Allah.
An ce sun sulhunta.
Babu wanda ban san halinsa ba, dukkan su gaba ɗaya.
To.
Wallahi babu wani sulhu, kai dai kawai a dai sha'ani kawai. Amma in na gaskiya ne kuma za mu gani. Amma hawa ni ban yadda ba fa.
A muna sa ran kilan Allah ya taimaka ya zama.
Ah, to, Allah
Ka san idan suka shirya, idan aka ce duka zukatansu ya zama ɗaya, to damban sai ta, mu kuma muna son damban ta ci gaba ta kai matsayin da ta wuce matsayin da take yanzu.
To in dai yadda zuciyoyin sauransu ne ba za ta kai ba. Don kowane dai wallahi sai a hankali. Tsakani da Allah ina gaya ma maganar gaskiya. Amma ni na fi kowa murna idan kansu ya zama ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda ba don komi ba, sun kawo hoɓɓasa game da harkokin dambe. To wanda ya zama to kuma yanzu ɓarayin da sun ka ɗauko a bayan bayan nan 'yan kwanakin da sun ka ɗan wuce nan suna gab da su rusa harkokin da su da 'yan dambe su rusa kowa. Kaga idan sun ka rusa kowa, mu ma mun rushe. To ni ba kiɗan dambe ɗaya na iya ba. Zan iya komawa kiɗe-kiɗe na sarauta da na saba yi a can baya, ko kiɗe-kiɗen 'yan siyasa, ko ta nan in Allah da ba zan rasa cin abinci ba.
Gaskiya ne.
To amma diya da kake son kanka ka so dan uwanka, ni ina buƙatar ƙungiyoyin nan su wa Allah su wa manzon Allah su cire hasada tsakanin su, su cire wani son zuciya dan Allah da Annabi, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Su zama Ki ɗaya.
Idan har Allah ya kaddari wani ya wandare musu cikin su, su hukunta shi akan ƙungiya. Duk abin da babu ƙungiya hau akai ne aikin banza ne.
Ah, shirme ne.
Don shi ya kawo muna matsala yau ga harkar kiɗan dambe, saboda ba mu da haɗin kai.
Haka ne.
To in ma mu ma nan gaba in dai habba mu haɗa kai ba, na rantse da Allah sunan mu sorry mun tashi.
Haka ne.
Mu ma makaɗan dambe.
Ka san Labaran ɗan Gwamba?
Na'am.
Ita shi haɗin kai. In aka ce idan kuka haɗa kai, wani ba wani da ya ishe shigo cikin ku ya fasa ku. Amma in aka ce ba haɗin kai, ɗan ƙaramin abu ma sai ya shigo ya fasa ku.
To ai shine.
To ku ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya, kuna jin shawara daga Alhaji Labaran ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa a wannan lokaci, na cewa dan Allah dan Annabi, wai ba wai an ce ba ku da haɗin kai ba, a'a, mu mun san ku da dan da ba ku da haɗin kai da ƙila wasan ma bai kai yanzu ba, amma ku ƙara ƙaimi, ku ƙara ƙaimi a irin haɗin kan da kuke da shi domin wasan ya kai matsayin da yake yanzu a Najeriya.
Wallahi so nawa ma.
Dai in aka ce Mamman Bashar ɗan Liti, to in maka ta taken nasa an tashi Idan aka ce Ali Zuma, an tashi.
An tashi kura baki buɗe ba. Ƙwarai.
In aka ce Idris Ɓamɓarewa, an tashi.
To balantana a je ga national chairman.
In aka ce National chairman Aminu Kaura Goje, an tashi. To don haka waɗannan mutanen guda huɗu da na ambata, mu taɓo ɗan autansu, shine Aminu ɗan auta na Katsina.
Ƙwarai kuwa.
Idan aka ce waɗannan mutane sun haɗa kai, to wallahi tallahi, a Labaran ɗan Gwamba, dambe ta gyaru a Najeriya.
Ta gyaru wallahi.
Dambe ta gyaru a Najeriya.
Wallahi ta gyaru.
Idan kuma waɗannan mutanen guda huɗu, kun ga dai ba dai ku ne ƙungiyoyi ba kawai. Amma idan ku ɗin Ku ne manya, amma idan yanzu ku ɗin kuka haɗa kai, to har ƙungiyar ma damben gaba ɗaya ya gyaru.
Su ne dai manya.
Don haka mu shawara da muke baku, don Allah duk wani abu da zai kawo ci gaban wasan nan, ku yi ƙoƙari ku kawo shi, mu ma mu taya ku mu aika shi duniya domin ya ci gaba.
Malam Ali, yanzu ba mulki ake yi a Najeriya ba? Yanzu shugaban ƙasa ya isa ba tare da senate president ba?
Ba zai yiwu ba.
Su kuma sun isa su yi ba da 'yan majalisu ba?
Ba zai yiwu ba, zai yiwu ba.
To duk abin da ka ga ya lalace yanzu a Najeriya, to ba wai shugaban ƙasa ya lalata shi, wayannan senate president da kuma 'yan majalisu su suka lalata abin nan. Wallahi ba kowa ne ba, su ne.
Gaskiya ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, su ne. To haka da dambe idan ta lalace, mutum huɗu ɗin nan su suka lalace.
Gaskiya ne, ko na goyi bayan ka akan wannan magana.
To Alhamdulillah.
To masu kallo, za mu ce ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Labaran ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, a wannan shiri namu na mu tattauna. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo Labaran ɗan Gwamba a wannan zaure domin ƙara tattaunawa da shi daga inda muka tsaya. Sai dai kar ku manta masu kallo, wannan shiri shiri ne wanda yake bawa masu haja dama na su zo su tallata hajar su a kowane lokaci kuma a farashi mai sauƙi, wato farashi a rahusa domin tallata hajarka. Aminu Mai Unguwa, zan ƙara maimaita maka, idan ka ji ni, akwai saƙo da Alhaji Sani Mai Royal ce a baka. Don haka na kira ka waya baka ɗaga ba. Ila kurwar da Aminu mai da ya haka shi Ankari ya kama maka ne, ila bata sake ka ba, in ji Alhaji Sani Mai Royal. Dan haka in ka ji ni, ina tare da kai a kowane lokaci, waya ta abu da take kuma a shirye nake da amsa kiranka. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.